الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani takaitacce akan wasu nukɗoɗi guda biyu. Nukɗar farko ita ce, ‘yan ƙalaƙato, ‘yan tatsine, gangamin mulhidai ne masu abin mamaki. Gangami ne na masu yi wa Alƙur'ani mai girma ilhadi, su bijirewa umarnin shi Alƙur'ani mai girma, sannan kuma su yi ikirari a gaban duniya cewa shi ne kaɗansa suke yin imani da shi daga cikin littattafai da ake da su a wannan duniya tamu, bayan sun bijire masa inda suka ga daman bijire masa. Yana da kyau al'ummar duniya ku riƙa lura da dukkan wani gangami na shugabannin ‘yan ƙalaƙato, na shugabannin ‘yan tatsine, na shugabannin masu inkarin wahayin hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku lura, za ku ga cewa dukkansu suna share fiskokinsu, suna aske gemunsu, suna aske gemunsu, suna share fiskokinsu, fiskokinsu koma tamkar fiskokin wasu karuwai ko kuwa fiskokin wasu ‘yan daudu, iyazan billah. Wannan shine waƙi'i ga dukkan mai lura da kai kawonsu. Duk kuwa da cewa shi Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Taha aya ta 94 ya tabbatar wa duniya cewa Annabi Harun alaihi salam yana ajiye gemu, yana ajiye gemu ne, baya aske gemunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Qala yabna umma la ta'khudh bi lihiyati." Ma'anar haka, ya ce, "Ya kai ɗan uwana, kada ka riƙe mini gemuna." Sannan kuma shi Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da umarnin a yi koyi da shiriyar annabawa a cikin Suratul An'am daga ayata, ya kawo ƙissar annabawa ko ya ambaci annabawa 18 daga kan ayata 44 har aka dire kan ayata 90. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul An'am, "Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi." Waɗannan su ne hujjojinmu da muka ba wa Ibrahimu su domin ya kafa su ga mutanensa, zamanto hujja a kansu. Narfa'u darajatin man nasha. Wato, narfa'u man nasha, mukan ɗaukaka waɗanda muke so mu ɗaukaka masa, mu ɗaukaka shi da darajoji da yawa, kamar yadda muka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, hakimun, goni ne, alimun, masani ne. Wa wahabna lahu Ishaqa, shi Annabi Ibrahim alaihi salam mun masa kyautar Ishaq, wato mun ba shi ɗa Ishaq, wa Yaqub, mun masa kyautar Yaqub, mun ba shi jika mai suna Yaqub, Annabi Yaqub kenan, Annabi Isra'il. Kullan hadaina, dukkansu kama daga kakan Annabi Ibrahim da uban Annabi Ishaq da ɗan Annabi Yaqub, duk mun shiryar da su. Sannan wa Nuhan hadaina min qablu, sannan wa hadaina Nuhan min qablu, kafin su mun shiryar da Annabi Nuhu alaihi salam. Wa min dhurriyyatihi Dawud, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, ko daga cikin zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam, ko daga cikin zuriyar Annabi Ishaq alaihi salam, ko daga cikin zuriyar Annabi Yaqubu alaihi salam, akwai Dawud, akwai Annabi Dawud, wa Sulaiman, da Annabi Sulaiman, wa Ayyub, da Annabi Ayyub, wa Yusuf, da Annabi Yusuf, wa Musa, da Annabi Musa, wa Harun, da Annabi Harun. Wa kadhalika najzil muhsinin. Kamar haka ne, kamar yadda muka shiryar da Annabi Ibrahim, muka bashi shiriya, muka shiryar da Annabi Nuhu, muka bashi shiriya, da Ishaqa da Yaqub, muka ba su zuriya, kyawawan zuriya, annabawa bujumi-bujumi. To kamar haka ne najzil muhsinin, muke wa wato muhsinai, mutanen kirki masu ihsani sakayya. Banda waɗannan, wa Zakariya, akwai Annabi Zakariya, wa Yahya, da Annabi Yahya, wa Isa, da Annabi Isa, wa Iliyasa, da Annabi Iliyasa, kullun min salihin. Dukkan waɗannan da muka ambata yanzu suna daga cikin nagargaru: Zakariya, Yahya, Isa, Iliyas. Banda waɗannan, wa Isma'il, akwai kuma Annabi Isma'il, wanda yake ɗa ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma jika ne ga Annabi Nuhu alaihi salam. Wal Yasa, da Annabi Yasa, wa Yunus, da Annabi Yunus, wa Luta, da kuma Annabi Lut, wa kullan faddalna ala alamin. Dukkan waɗannan da aka lissafta, annabawa 18 ɗin nan, an fifita su akan talikai. Wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim, kuma an shiryar da da yawa daga cikin iyayensu da ‘ya'yansu da jikokinsu, zuriyarsu da kuma ‘yan uwansu, su ma duk an musu baiwa. Wajtabainahum, mun zazzaɓe su, mun zaɓe su, hadainahum, muka shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga wani tafarki mai ƙiƙƙe. Zalika hudallah, wannan ita ce shiryar Allah, shiryar da muka sanya waɗannan annabawa 18 da kuma wasu annabawan zuriyarsu da duk wanda suka bi bayansu, suka bi shiryarsu. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha, wannan ita ce shiryar Allah da Allah ke shiryar da wanda yake so, min ibadihi, daga bayinsa. Allah ya ce walau ashraku, waɗannan annabawa 18 da kuma iyayensu da ‘ya'yansu da jikokinsu da kuma ‘yan uwansu yayu da ƙanne da muka ce mun zaɓe su ɗin nan, mun shiryar da su, da sun yi shirka, la habita anhum ma kanu ya'malun, da duk abin da suka zamanto suna aikatawa ya ɓaci, da bai amfane su da komai ba. Allah mun tuba. Ula'ika alladhina atainahumul kitaba, waɗannan su ne waɗanda muka ba su alkitaba, muka ba su jinsin littafi, mun ba su littattafai, wal hukma, sa'annan mun ba su sunnoni, wan nubuwata, mun ba su annabci. Fa in yakfur biha haula, idan waɗannan mutanen Makka da ma dukkan wani wanda zai bi sawunsu ko zai taka inda suka taka, zai bi hanyarsu ta ɓata da ilhadi da inadi, idan suka kafurce, suka ƙaryata ka, suka ƙaryata waɗannan annabawa, to faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Tabbas, wato mun jingina wannan aiki kuma mun jingina wannan baiwa ta imani da shari'a ga wasu mutane daban waɗanda su ba masu kafurcewa ba ne ga abin da muka wajabta a yi imani da shi. A ƙarshe sai Allah ya ce, ula'ika alladhina hada Allah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar, fa bihudahu muqtadi, ay iqtadi.
Ya kai manzon Allah Annabi Muhammad mai tsira da amincin Allah, ya kai mai karanta Alƙur'ani, ya kai duk wanda aka aiko Annabi Muhammad zuwa gare shi a matsayin mukallafi, to kowa daga cikinku ya yi koyi da shiryarsu. To, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da cewa Annabi Harun alaihi salam baya aske gemunsa, yana daga cikin shiryarsa barin gemu, kuma tabbas wannan ita ce shiryar dukkan annabawa. To kuma a wannan aya ta ƙarshe, aya ta 90 cikin Suratul An'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa kowane mukallafi wato yin koyi da shiriyar waɗannan annabawa 18 wanda a cikinsu akwai Annabi Harun alaihi salam. Domin a aya ta 84 Allah ya ce, wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. To zai zama wato wauta da kuma rashin sanin maganar Allah wani ya ce ko gemu bayi da hukunci. A'a, gemu na da hukunci. Ai gemu yana daga cikin muhimman al'amura a cikin jikin jinsin ɗan adam. Yana daga cikin abubuwa da ke bambanta jinsin namiji da jinsin mace. Alama ce ta musamman, fitacciya ko mafi fita daga cikin alamomin jinsin namiji. Saboda haka zai zama rashin girmama maganar Allah, rashin girmama Alƙur'ani mai girma ka ce ko Allah bai magana kan hukuncin gemu ba. A'a, ya yi magana kan hukuncin gemu. Kuma ai kar a manta a cikin Suratul An'am ɗin aya ta 38 Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Wato ba mu yi sako-sako ba, ba mu yi sakaci ba muka kasa bayanin wani abu a cikin littafin nan da kuke iya karantawa, sawa'un littafin Alƙur'ani mai girma ko littafin hadisi mai daraja, domin dukansu biyun wahayi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma dukkansu biyun ana kiransu littafi. Allah ya ce summa ila rabbihim yuhsharun. To saboda haka Allah ya yi bayanin hukuncin gemu a Alƙur'ani, ya tabbatar mana da cewa shiriya ce ta Annabi Harun nassan a cikin Suratu Ɗaha a aya ta 94. Sannan kuma ya wajabta mana koyi da shiriyar su waɗannan annabawa. Kuma a cikin wahayin hadisi, duk da su ƴan ƙalaƙato ƴan tatsine su sun kafurta wahayin hadisi, to amma ko a littattafan baya, wanda kuma waɗannan littattafai kaman Attaura ko mu ce Bible umuman, wanda littattafai ne da ke hannun Yahudawa kuma suna hannun Kiristoci ko a nan Najeriya, Kiristocin nan da kullum ƴan ƙalaƙato suke yabonsu, suke maimaita mana cewa ƙawayensu ne, ko a cikin littafinsu akwai wannan, kamar yadda za mu karanta ayar insha Allah nan gaba. To wannan dai shine hukuncin ajiye gemu. To amma duk da wannan shari'a ta annabawa da take rubuce a cikin Alƙur'ani mai girma, to amma ƴan uwa musulmi ko ƴan uwa masu sauraro, ku dubi irin yadda waɗannan mulhidan suka yi kunnen uwar shegu da wannan shari'a, suka ɗauki akasin wannan shari'a shine babban shi'arinsu da ke bambanta su da sauran wato mutane masu danganta kawunansu zuwa ga musulunci, iyazan billah. Allah muke roƙo ya taimake mu, ya tabbatar da mu akan yin riƙo da shiriyar annabawa da manzanni cikin komai namu har abada. Sannan na ƙarshe abin da ya shafi wannan nuƙɗa shine, muna gaya wa ƴan ƙalaƙato cewa ya kamata ku san cewa ko da a cikin littafi mai tsarki ne, Holy Bible, wanda ke hannayen ƙawayenku Kiristoci, kamar yadda muka ce, littafin yana nan cikin ɗakunansu, ana ganinsa a kasuwanni da sauransu. To, an yi maganar gemu, kuma an hana a aske gemu. Wanda ke son fahimtar wannan ko ya ga wannan ƙarara, bari mu bashi aya guda. Ka buɗe abin nan, Leviticus. Leviticus. Lawiyawa. Ka buɗe, a buɗe Sura ta 19, aya ta 27. Ga wani nassi da na ɗauko daga King James Version, Bible ɗin Sarki James, kuma tsohon Turanci. Wannan nassi ga abin da yake cewa: "You shall not round the corners of your heads, neither shalt thou mar the corners of thy beards." Ma'anar wannan shine, ba za ku aske gashin kanku a kewaye ba, ba ko za ku wato ƙwaƙwafe gemunku ba, ba za ku aske kawunanku a kewaye ba, sannan kuma ba za ku wato aske gashin gemunku ba. Wannan umarni ne da ya zo cikin Leviticus Sura ta 19, aya ta 27. To, ina ga tunda ba za ku mutunta wahayin Alƙur'ani ba, ba za ku mutunta kuma uwa uba wahayin sunna ba, waɗannan abokanku kam da kuke girmamawa, kuke jinjina musu, ai su wataƙila ya kamata ku mutunta abin da ke rubuce a cikin littafinsu. To, nukɗa ta biyu da muke son mu yi magana a kanta a gurguje ita ce da take tabbatar da cewa kafurcewa sunna. Idan muka ce sunna, muna nufin hadisi. Kafurcewa kowane irin hadisi ne, bayan tabbatar da cewa wannan hadisin wato ya haɗa dukkan sharuɗan inganci da ilmin hadisi ya ambata, to wannan kafurci ne. Ni a iya sani na ba wani malami da ya saɓa wannan hukunci. Farko dai, Imam Abu Dawud ya ruwaito cikin Sunan ɗinsa hadisi na 4604, da Imam Ahmad cikin Musnad ɗinsa hadisi na 17,174. Na ce Imam Ahmad ko cikin Musnad ɗinsa hadisi na 17,174, da kuma Imam Ibn Hibban a cikin sahihinsa hadisi na 12, da Imam Tabarani cikin Al-Mu'jamul Kabir ɗinsa hadisi na 670 da isnadi sahihi daga sahabi Miqdam bin Ma'di Karib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce, "Ala inni utitul Qur'ana wa mithlahu ma'ahu," har zuwa ƙarshen hadisi. Ma'anar wannan hadisi shine, ku saurara, lalle ni an bani Alƙur'ani da kwatankwacinsa tare da shi, har zuwa ƙarshen hadisi. Saboda haka yadda aka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Annabi alayhi salatu wassalam wahayin Alƙur'ani a matsayin Alƙur'ani, hakanan kuma ya masa wahayin sunna a matsayin sunna. Kamar da muka ce, hadisi idan ya cika sharuɗan inganci, kamar yadda ƙira'ar aya in ta cika sharuɗan inganci, to duk wanda ya musanta ta ya kafurta, to shi ma haka hadisin yake. Babban malami a duniyar musulmi, Imam Ishaq bin Rahawaihi, wanda da rasuwarsa yau shekara 1208, ya ce, kamar yadda ya zo cikin littafin Al-Ihkam fi Usulul Ahkam, a mujalladi na farko, shafi na 99, ya ce, "Man balaghahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama khabarun yuqirru bi sihhatihi thumma raddahu bi ghairi taqiyatin fa huwa kafirun." Ma'ana, wanda wani labari daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya riske shi, yana kuma tabbatar da ingancinsa, sannan ya ƙi karɓansa ba tare da wata taƙiyya ba, to shi kafuri ne. Wannan ita ce fatawar Imam Ishaqa bin Rahawaihi, wanda da mutuwarsa yau shekara 1208. Sannan wani babban malamin mai suna Ibnul Wazir, wanda da mutuwarsa yau shekaru 606 da suka wuce, ya ce a cikin wani littafinsa mai suna Al-Awasim wal Qawasim, mujalladi na 2, shafi na 274, ya ce, "Inna takdhiba li hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ma'al ilmi annahu hadithuhu kufrun sarihun." Ma'ana, lallai ƙaryata hadisin manzon Allah mai tsira da amincin Allah tare da sanin cewa hadisinsa ne, to kafirci ne bayyananne. Malami na ƙarshe, amma maluman suna da yawa, illa da iyaka ukun nan kawai na ga ya kamata in kawo. Malami na ƙarshe a nan shine Jalaluddin Suyuti, Imamu Suyuti, wanda yau da mutuwarsa shekaru 500 kenan da 35, ya ce cikin littafinsa Miftahul Janna, littafi ne mashhuri sananne, musamman ga ɗaliban ilmin hadisi. In ka dubi wannan littafi a shafi na 5, Jalaluddin Suyuti ya ce, "Inna man ankara ƙauna hadithin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usuli hujjatan kafara wa kharaja an da'iratil Islam." Ma'ana, lalle duk wanda ya yi inkarin zamantowar hadithin Annabi mai tsira da amincin Allah, kuma wannan hadisin sawa'un ya zamanto zance ne ko kuwa aiki ne, tare da sanannen sharaɗin nan na usul, wato hadisin ya zamanto ya cika dukkan sharaɗoɗin nan na ƙa'idojin ilmin hadisi. Duk wanda ya inkarin kasancewar wannan hadisi hujjatan, hujja ce, to lalle wannan kafara, ya kafurta, wa kharaja, kuma ya fita, an da'iratul Islam, daga da'irar musulunci. Waɗannan nukuɗoɗi biyu su muka yi nufin mu gaya wa al'umma. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya amfanar da al'ummarmu, al'ummar musulmi, da wannan bayani da muka yi. Ɓatattun cikinmu, musamman waɗanda mulhidan murakkaban jahilai suka ɓatar, ‘yan ƙalaƙato suka ɗora su, suka gina su akan cewa babu wani abu da ake kira wahayin hadisi, ƙarya ce, kuma wahayin Alƙur'ani ne kawai gaskiya. Duk da ma kuma wahayin Alƙur'ani shi kansa ba kowane lokaci suke aiki da shi ba, kamar da muka yi bayani matsalar gemu da kuma matsaloli ma da yawa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gaggauta cusa musu shiriya cikin zukatansu, su yi watsi da wannan ruɗani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya tabbatar da dugaduganmu kan daidai. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum.